Sunana Hida Ahmad Gaddar, kuma ni founder na Breaking Football Academy.
Gashi yau kun yi wasa da RFSI Jogana a nan Sani Abacha Stadium. Ya za ki bayyana wannan wasa da ku?
To, wasan nan na farko ne namu a Sani Abacha, kuma I'm very very proud of my team. Sun yi wasa daidai, muna koya abubuwa, har yanzu suna koya abubuwan da ya kamata su koya, amma overall sun yi daidai, alhamdulillah, sun yi wasa da zuciya, sun yi wasa mai kyau, alhamdulillah.
To, a zagaye na biyu na wasan, ƙungiyar kamar ta yi ƙasa, sun fuskanci hare-hare da gajiya ce ko kuma me yake faruwa?
A ba gajiya ba, amma ka san in player ya fara yana abu sabo, abin yana ɗau lokaci kafin ya saba da shi. To, a yau a Sani Abacha, farkon wasan mu a Sani Abacha ne. To, da sauran lokaci su saba da fili, su saba da grass, saboda suna wasa a sand kullum. To, da muka fara low, amma da muka saba da filin, mun fara ga magic, kowa ya ga ai.
To, wani buri kike da shi akan wannan ƙungiyar, duk kasance sabuwar ƙungiya ce?
Buri kenan?
M, your aim.
Buri na a nan a wannan team da yawa ne, amma na farko ina so in ga ɗaya daga players nawa suna wasa a waje. Insha Allah, ba ɗaya ma, su fi ɗaya. Kuma na biyun, ina so in ga muna da facility, muna da fili namu, mu iya mu yi masu training daidai, domin in so zo wannan filin sun riga sun san komai.
Ana yin gasanni a Sani Abacha da sauran filaye, musamman a cikin city, amma ba a ganin ƙungiyoyi, kuma ƙungiyoyin da ake wasa irin sa'o'in wannan yaran ne. Me yake faruwa? Ba kwa son ku shiga gasar ne ko me?
A'a, ba haka ba, amma ka san opportunity mutum ya zo ya yi training a Sani Abacha ba kullum bane, kuma ka samu filin grass kuma ba na wuya ne a Kano. To, mu training namu da komai namu a sand yake, amma kaɗan kaɗan ai abin da lokaci.
To, akwai other competition da ake yi a filaye daban-daban.
Mun fara muna shiga wannan competitions kaɗan kaɗan.
Kuma duk inda ake irin wannan competition ɗin, a shirye kuke?
A shirye muke, kullum a shirye. Mu an haife mu a shirye.